Akwai abin da yanzu ka ɗaga ka ce kaza kwaikwayo ne da kafirai, sai a yi maka hujumi na gaba ɗaya, sai a yi maka taron dangi. Kadara yanzu carbi, jama'a, da za ka ɗaga carbi ka ce jama'a a daina amfani da carbi wajen yin tasbihi, kwaikwayo ne da kafirai 'yan mishan, 'yan Katolika. Wannan magana yanzu da ake da matsayin kwatancen nan, sai wani ya ji ta ka annaha waqa'atu sahamin fi qalbihi. Da zai ji wannan magana, zai ji kamar an caka mishi mashi a cikin zuciya. Zai ce shikenan, ƙarshen duniya ya zo, an ce carbi ma ba addini bane, kuma ba addinin bane. Dole kuma hakan za a faɗa tunda ba addinin bane. Ka gani ko? Wani sai ya watsa ma carbin, ya buga ma shi irin masu katin katin ɗin nan, ko ya shaƙe ma wuya da shi, saboda an yi nisa game da kwaikwayon. Bakar Abdullahi Abu Zaid ya yi littafi As-Subha, sai da ya bi tarihin har ita kanta kalmar cewa ba ta ma da asali a Larabci. Kafin wannan shekarun ba a san wata kalma mai wannan ma'anar ba, alama akan ma babu ita gaba ɗaya. Domin ya da gaskiya abin da za a iya gane asalin abu ina ya faru, idan aka bi ainihin wato epistemology na kalma, tarihin kalma, ina ta fara. Daga sanda aka gane wane ne ya fara amfani da ita a zamani kaza, za a iya gane tuna zamanin da ya preceding wannan, to ba a san wannan morph din, wannan ma'anar da kalmar take bayar babu shi kenan. Misali yanzu kalmar tazarce da ake cewa tazarce ko, da ka bi tarihin ta za ka ga ba ta fi shekara 20 ba kafin nan. To ba a san wani abu mai suna tazarce ba, irin ma'anar da ake ba tazarce babu ita kenan. Shine mutum ya dinga mulki so yake sai ya ci gaba da zarcewa har zuwa kabari. To babu wannan akaliyar a wurin shugabanni watakila kafin wannan shekarun. Za ka iya gane haka da in ka gano asalin tarihin kalma. To tarihin kalmar subha, carbi, babu shi a cikin Larabci gaba ɗaya kafin shekara 400 na farkon musulunci. Amma yanzu ka duba ka ga, sai mutum ya je Maka, Maka fa garin sa Annabi, sai ya kawo maka kyautar carbi, yana ganin ya taimaka ma ko ya maka tsaraba. Kuma in baka ansa ba ya jawo shi. Gashi kuma dan uwanka ne, kanin babanka ne, ya kai ustazi ne, ya ce wannan na gabara kai mai carbi. To suna nan da yawa irin haka jama'a. Zai mana buga mana misalai da dama waɗanda za mu ji su insha Allah a cikin littafin. Za ka yi mamaki abubuwa da dama da mutane suke waɗanda sun ma manta cewa ba ma sun manta cewa al'adar kafirai ne, saboda sun ara sun yafa har ya zama an rasa na waye ma. Yanzu akwai al'adun da Larabawa suke yi, musamman Larabawa. A cikin bincike na anthropologist an rasa gane ma shin da su da Turawa su waye suka ara agun wasu, saboda tsananin koyi da suke da Turawa. Suna koyon Turawa, Turawa suna kwaikwayon su. Kuma an samu zamani ya jujjuya a tarihi, wata riƙa ayyamun daula bainan nas, lokacin da Larabawa suke da galaba, Turawa na kwaikwayon su. Aka sake juyawa, Turawa na da galaba, Larabawa na kwaikwayon su. Aka sake juyawa haka wajen juyi biyar. To sai aka rasa ma na suwaye kalmomi da dama haka. An rasa shin asali Portuguese ne zuwa Larabci, ko Spanish ne zuwa Larabci, ko Larabci ne zuwa Spanish, ko ya je ne ya dawo, ya sake komawa ya dawo. Don da akwai wannan. Akwai kalmar take French ne ta zo Ingilishi, ta koma Ingilishi, aka sake arowa zuwa French. Akwai irinsu. Akwai wanda Turkish ne zuwa Larabci, daga Larabci zuwa Turkish, daga Turkish zuwa French. Duka akwai ire-iren su, suna nan da yawa a cikin linguistics. To irin waɗannan yanzu kamar sunan Susan da Turawa suke sawa 'ya'yansu, sunan ana tunanin asali sunan Larabawa ne. Susan, S U S U S A N, sukan yawan sa ma 'ya'yansu wannan sunan ko? Yanzu za ka sa ma 'yarka wannan sunan, sai ka iya karewa ka ce ai asalin sunan Larabawa ne, amma ga ba za a karɓa ba ana ko a ce ka sa 'yarka sunan Turawa misali, ita ma tana girma za ta canza sunan, ko kuma a sanar da haka sai uwarta ta bar gidan, ce ya za a yi kowa ta yafi ya sa wannan Aisha, wannan Karima, wannan Maryam, ni ka sa ta suna Susan.